إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma badu, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Lahadi, wadda ke 4 ga watan Ramadan, hijira ma'aiki 5? Na'am, 5 ga wata, lallai abin kamar yana gudu. Allahu akbar. 5 ga watan Ramadan na shekaran hijira ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi 1447, wanda ke daidai da 22 ga watan 2 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam 2026. To kamar kullum yan uwa masu albarka, akwai farawa da roƙon addu'o'i daga yan uwa daban-daban. Akwai ɗan uwa Malam Sadiq Gasi da ya samu haɗari, kuma haɗarin ya zo da tsotsayi na karaya. Akwai buƙatar musa cikin addu'a, Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Akwai kuma rasuwa ta Dr. Bello Suleiman Yango Alkali, tsohon CMD na FMC, shi ma Allah ya masa rasuwa a Masar a asibiti. An ce yau ake tsammanin za a zo da janazar tashi, ila ko yau za a yi janazar ko sai gobe. To madaukakin sarki Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi bakuncinsa. Haka dai yan uwa da suka rasu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda muka ji da wanda ba mu ji ba, ya Allah ka karɓi bakuncin su, kai musu gafara. Dukan musulmi maza da mata da suka rigaye mu, Allah maɗaukakin sarki ka karɓi bakuncinsu. Mu kuma ajalin mu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. To wannan takarda mai ita ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tambayoyi na kamar haka: ina bin liman sallar tarawihi, amma ba na tsayawa har shafa'i da wuturi, sai idan na je gida na yi cikin dare. Ko ina yin abin da ya dace? A'a, ba ka yin abin da ya dace. Abin da ya dace ka tsaya a yi tarawi da kai har a gama, shi ya fi dacewa. Wani kana ba laifi ba ne ba in ka zo kai isha'i ka ce za ka koma gida ka je kai tarawih, ka samu lada tun da babi ne na nafila. Amma in har ka tsaya ka yi tarawihin, to ka tsaya, tun da hadisi ya zo daga manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi, ya ambaci falaloli masu ɗimbin yawa ga wanda ya yi tarawihi.
Amma daga farkon fara ta har kammala ta aka ambata. Kammalawa ko shine har da shafa'i da wuturi da ake yi. Da haka malamai da yawa sun tattauna cewa mutumin da ya zo ya yi tarawi bai yi shafa'i da wuturi da liman ba, ya tawaye ladarsa cikakka wadda aka ambata ta tarawihi. Da haka ka tsaya a yi da kai har shafa'i da wuturi. In ka koma gida, Allah ya baka iko, za ka tashi ka ƙara yin wani abu na nafila ko karatun Alkur'ani ko hailala ko zikiri. Abin dai da ba a maimaitawa a cikin dare ɗaya, wuturi biyu, ba an shi sau biyu shi wuturi. Da haka wanda kai ya isa, komi ka ƙara na ibada kuma ba laifi ba ne ba bayan kayi wuturi, amma a fara da kai a wanye da kai yafi. Tambaya ta biyu ce, hadisin tarawihi na raka'a 13 ya inganta? To ai shi hadisin tarawihi ya zo da sigogi da dama. Akwai hadisan Aisha uwar muminai, Allah ya kara mata yadda, da ta yi maganan Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yakan yi tahajjudi ko tarawihi ko nafila ta yau da gobe, tana cewa baya wuce guda bakwai a dare, baya wuce guda tara a dare, wata waya baya wuce 11. Ita abin da ta sani kenan uwar muminai. Manzo Allah yakan yi raka'a biyu ya sallame, biyu ya sallame, biyu ya sallame, ya yi ɗaya, ko biyu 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 sau huɗu ya yi ɗaya, ko kuma biyu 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 sau biyar ya yi ɗaya, kaga 11 kenan. Amma akwai hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Muwatta, akwai hadisin shi Umar dan Haddabin a cikin kwanukan shi wanda raka'a 13 uku a kwanukan Umar dan Haddabi ake yi. In ka hada hadda ita isha'i raka'a huɗu, suna yin raka'a 17 bakwai, wato raka'a huɗu na isha'i daban suke, a tashi a yi 10 na tarawihi daban suke, sai a tashi a yi uku na shafa'i da wuturi. To ba shi ba ma, an samu a kwanukan Umar ɗan Abdulaziz ana yin raka'o'i 23. La'akari da hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi cewa salatul layl masna masna, sallar dare raka'a biyu a sallame, biyu a sallame, biyu a sallame. Akwai malamai da dama masu fahimtar cewa raka'o'in dare na sallar nafila ba a iyakance su ba, ba iyakance su ba, za ka iya yin biyu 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 har ko sau nawa ne Allah ya baka iko. Wannan magana kuma tana da ƙarfi sosai, ko magana ce mu'tamada kuma mai yalwa da faɗin hujjoji cewa sallolin dare za a iya wato yin su adadi mai yawa, illa dai biyu a sallame, biyu a sallame. To yayi addu'a Allah ya tara mu a cikin wannan addu'o'i nashi. Takarda ta biyu mai ita ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana masu albarka. Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana masu albarka. Mai tambayan ya ce mahaifiya sace ta rasu, sai ya yi mafarki tana ce masa tana jin ƙishirwa, ya ba ta ruwa ta sha. Sai ya sauwa ruwa ya ba ta ta sha. Sai ta ce masa ta gode, ta koma ta ci gaba da kwanciya. Shi ne ya ce to malam ya taimaka ya fassara wannan mafarkin. Abin ba fassara ba ce ba, ni kan ban da ilimin fassara mafarkai, sai dai kila ɗan ƙarfafawa da nake yi mafi yawan lokuta cewa dai Manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce a ba mafarki muhimmanci. Mafarki ba a yin shi a yasar da shi, musamman ma irin wannan din, musamman ma irin wannan, saboda muhimmancin mafarki da annabi yake bayarwa. Ta zamo duk safiya aka yi sallah asubahi, annabi yakan juyo ya ce akwai mara lafiya a cikin mu je a duba su, an yi rasuwa a cikin mu je a yi janaza. In an ce babu, ya ce to wane ne ya yi mafarki in fasara mashi. Yana fasara wa mutane mafarkai da dama, abubuwa na alkhairi da zai samu wannan al'umma. Waɗansu bayan Allah suka yi mafarki, annabi ya fassara ya ba da ma'ana, haka kuma aka samu. An samu wasu abubuwa da dama waɗanda suke ba masu kyawu ba sun karkato sun huskanto wannan al'umma ta mafarki. Imma aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko aka gaya ma wanda daga cikin sahabbai ya zo ya nemi tabirin abin, annabi ya fassara masa, kuma a ɗauki mataki abin ya zamo an samu mafita. Saboda haka wato abu ne mai kyau. Shi wannan mafarkin mafarki ne wanda ba shakka yana da ma'ana, ba shakka akwai saƙon da ita mahaifiya take son ta isar ga ɗanta, kuma ƙila saƙon ɗayan uku, ko dai ƙila abu na farko tana matuƙar buƙatar addu'a daga zuwa da ta bari sun ɗanyi sanya ga yi mata addu'a, to ta ɗaukaki hankalinsu lallai su mai da hankali su saka ta a cikin addu'a, tana buƙatar addu'o'insu, wanda ai ba mamacin da baya buƙatar addu'a wanda ya bari baya. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ƙila ko akwai wani bashi da ake binta wanda ta bashi a baya, take neman kulawar zuri'ar su duba mata don a samu a faɗaku a biya mata bashin, wanda na fi ƙarfafa ma wannan ɗin maganar bashin. Ko kuma ya zama wani haƙƙi daga cikin haƙoƙa na ajiya, haƙƙi daga cikin haƙoƙa ko ajiya ko wata amana da aka bata, ya zama tana son 'ya'yan su daɗa ƙara bincikawa, su ƙara karanta wasiyarta, in ta ba wani abu rubuce a ƙara duba, ko a wajen duba wasiyarta an yi tsallake, don a ɗauke mata nauyin. Za ka ga musamman tun da abin ya zo da maganar jin ƙishirwa, cewa a samu mana ruwa in sha, kuma a samu ruwan a bata ta sha, sannan kuma ta koma ta kwanta. Musamman wannan mafarkin idan mai shi ya yi shi a ƙarshen dare ne, wato ala azanu subh, ya zama wajen ƙila ƙarfe 3 dare, ƙarfe 4 dare, ana kiran sallah asubahi na farko ko na biyu, musamman ya zama haka, to zai hiba da ma'ana na wani haƙƙi ko nauyi ko bashi da ake binta. A ƙara bincika abokan hudarta, a ƙara bincika ajiye-ajiyen da aka bata ko amanoni da ta riƙe. Ma'aikaciya ce, a ƙara lura da mukaman da ta riƙa, ilan akwai kusakurai wajen tafiyar da amanonin, a roƙa mata shugabannin da wannan sashe ya shafa, shi ɗan ya nema mata cewa in akwai wani haƙƙi da Allah da ke akwai kan wannan ma'aikata, na wannan ma'aikata akan mahaifiyarsa, don Allah yana nema mata yafiya, a yafe mata, ko wani abu makamancin wannan. Amma dai tabbas saƙo ne na neman wani hutu ko neman wata mafita ko wata yafiya ko afuwa akan wannan. Allah ya sa mu dace. Allahumma amin. Akwai Dallaje Foundation ƙarƙashin Alhaji Kabir, shugaban Media Trust a Town TV, sun ce a yi addu'a, a yi godiya da suka ɗauki nauyin wannan tafsiri da za a riƙa sanyawa a cikin Ta'awun TV din kuma dai daga nan har zuwa ƙarshen Ramadan. Allah ya saka masu da alkhairi, Allah ya biya. Na'am, to mu je malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة، وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
To in Allah ya so yau karatunmu zai tashi a aya ta 6 ne a cikin wannan sura ta Suratul Tahrim, kuma karatun babban karatu ne. Ba yana nufin na jiya ƙarami ba ne ba, na jiya ma babba ne. To na yau sai girman shi ya haɗo da na jiya, to shine sai girman kuma sai ƙara girma, saboda karatukan da muka yi daga da aka fara zuwa jiya ɗin karatuka ne masu alaƙa da wata shimfiɗa ta tarbiyya irin ta imani, tarbiyya irin ta haƙoƙa. To amma yau haƙoƙan ne kai tsaye, haƙoƙan ne kai tsaye, bayan abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa na abin da ya kamata kowane magidanci ya mai da hankali da irin kasancewar gidan Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi gidan wahayi, kasancewar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama gidan Alƙur'ani, gidan tarbiyya, gidan karatu. Sannan annabin sallallahu alaihi wasallama zaɓarsa aka yi daga cikin al'ummomi kakaf. Sannan kuma da Allah zai zaɓa masa iyali sallallahu alaihi wasallama sai da nasa suka fi na kowa. Garin su annabi shi ne Maka ko mahaifarsa ya fi kowane gari a duniya, wannan sake ba ƙaidi. Garin hijirarsa ya fi kowane gari. Sannan kuma iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun fi kowaɗanne irin iyalai. Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama sun fi dukkan iyaye. ‘Ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun fi sauran ‘ya'ya.
Haka abokai aka za a masa wanda suka fi kowa akan na kowa. To suna haka, wanda shi ma kan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama zababben zababbu ne. Amma dai kun ji abubuwan da ake tattaunawa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa suna tasowa ana maida su. In dai gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai matsaltsalu irin waɗannan na zamantakewa, wane ya ce kaza, wance ta ce kaza, domin babu aula a samu irin wannan a gidan kowane musulmi. Kuma in irin haka ta taso to ga mabuga, in haka ta taso ga mafita, in irin haka ta taso ga makama. Makaman nan kau ita ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani, wato ku yi ƙoƙari ku kare kawunanku da kawunan iyalanku daga wuta. An ɗora maku wannan nauyin. Abin nufi shine kar ka yi tsammanin wani mutum zai zo ya tsaya ya ba da lokaci irin yadda kake tsammanin a ba da lokacin, kawai ya yi ta aiki, ya yi ta sa'ayi don ya ga lallai ka shiga aljanna. An taɓa yin haka, wanda kuma ya haka ɗin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya yi tsayin daka ma al'umman nan, sai ya ga ya sa mata mafita, ya ɗora ta bisa hanyar da ta dace don kar ta shiga wuta. Wanda zai maka wannan a gami na biyu shine iyaye da ka zo ta hannunsu, su yi ƙoƙari su ga cewa sun zaɓa maka suna na ƙwarai, sun yi maka addu'a da ka zo duniya, addu'a nan ta neman Allah ya datar da kai wannan rayuwa, ka rayu rayuwa mai kyau, ka ɗan tasa, suka baka ilimi, kuma suke kwaɓarka in ka yi ba daidai ba, wane kaza bai dace ba ka kyauta, wane kaza bai dace ba ka kyauta. Wannan duka ƙoƙari ne da iyaye suka yi. Daga sadda ka zan mukallafi, aka kallafa maka shari'a, to yanzu ku an fusakum, kuma sai kai ta kanka da sauran abin da ya rage, kana kare kanka daga duk abin da yake hanya ce da ka iya zarcewa ta kai mutum wuta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kare kanku daga wuta ko da kau wato da a kasa dabino huɗu a ɗauki kashi ɗaya, ko a ɓara dabino biyu a ɗauki kashi ɗaya, to ko da haka ne mutum ya yi ƙoƙari ya kare kanshi daga wuta, wannan aikinsa ne. Mutane suna haɗarantar da rayuwarsu da kansu, su dulmiya ta, su halakashe ta, su saida ta ta tafi bauta a cikin gidan wuta da duka da wulakanci da azaba, kuma su suka yi da kansu. Don Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wal laili wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin, nan maganan take, wa nafsin wa ma sawaha, na rantse da rai da abin da ya daidaita ta. Fa alhamaha fujuraha, aka yi mata ilhama fajircinta, in ta yi haka ta yi ba daidai ba. Wa taqwaha, aka yi mata ilhama taqawarta. Sai ce qad aflaha man zakkaha, tabbas ya rabauta wanda ya tsarkake ran, ya kange ta, ya sha makance ta daga fada cikin wahala. Wa qad khaba man dassaha, ya tozarta, ya taɓe wannan wanda ya dulmuye ran a cikin ƙasƙancin da zai same ta cikin gidan wuta na duka da azaba da wulakanci. Allah ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Na dai shirye da ɗan adam hanya, ko ya ɗauki hanya ta daidai ya bi Allah sau da ƙafa ya shiga aljanna, ko kuma ya kafirce ma Allah ya butulce mashi ya ɗauki karkatacciyar hanya kuma ya shiga wuta. Abinda ke da ban mamaki Shine hanyoyi na shiga wuta sun fi wahala akan hanyoyin shiga aljanna. Misali, duk inda ka ga wani wurin sabo, wani gidan rawa, wani gidan dambe, wani stadium inda ake bal, wani duk wani wurin wasa ko sabo, sai an biya ake shiga, sai an biya. Baka da kuɗi ma sai ka dafa ka faɗa abokai su taimaka ma ka sabi Allah. Amma duk wata lakca da ake da wani karatu, duk wani masallaci, komin masallacin ya fenti, komin kyan fentin shi, ko akwai AC a ciki, ba sai an biya ba ake sallah a ciki. In za a yi wani karatu shi ma kowa mahalarta kyauta za shi. Bayan bauta ma Allah da farillai, babu abin da yake tsoron ruwa al'amarin bin Allah kamar sallah da daddare, mutane na bacci, ba a kashe kokobo. Ka tashi ma in kana jin iya fitar ma ba sai ka fita ba. Daga nan za ka ɗauko abin alwala, ka sa robaka, ka yi alwala ciki. In bauli ne, dama ma'aiki ya karantar da mu mutum ba sai ya fita ba, ka biya buƙatar ka a cikin ɗaki, ya zama ka shigo da abin baulinka, ka yi alwalarka. In ka ji ba ka iya miƙewa tsaye ka yi sallah, i zaune. In ka ji ba ka iya zaune, i kwance. Kwance daga kwance ka kabar nafila kai ta yi, daga kwance kuma an karɓa. To amma in za ka luna da dare, kaga da duk yan expo sun yi bacci, bayan keke napep, sai ka yi kumaji, ka hidda babur, ka tattala, ka abin nan, ka haɗuwa da 'yan sanda su ce ina za ka cikin dare. Night club ne, sai 12 ake fara shagali a Luna. To kaga in ka fito 12n nan akwai hatsari, ga kaza ga kaza, ga kona mai, ga kuma sai ka biya. Wannan ya fi wahala. Za ka iske duk wani abu da ake ce ma zunubi, to ya fi wahala yi akan biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abu da ke nagarta ne, sai ga daga kai sai mahalicinka za ka iya yin wannan, kuma Allah maɗaukakin sarki ya karɓa kuma ya gode, ya ɗaga maka daraja ka sakamakon kayi masa abin da yake so. To yi ƙoƙari, yi ƙoƙari ka shiga cikin wanda Allah ya taimaka, kamar yadda Mu'azu dan Jabal ya roƙi manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi, ya ce: ya annabin Allah, ka ɗora ni akan wani aiki da zai shigar da ni aljanna, ya nesantar da ni daga wuta. Annabi ce: lalle ka roƙi babban al'amari, ka roƙi babban al'amari mai wuya, amma kuma ba wani abu ne fa mai wahala ga wanda Allah ya sauƙa mashi, ba wani abu ne ba mai wahala ga wanda Allah ya sauƙa ma. Shi yasa manzo Allah ya ce: kullun muyassarun lima khuliqa la, kowane mutum an sauƙa masa abin da aka halicce shi don shi. Za a ga waɗansu mutane Allah ya sauƙa masu hanyoyin nagarta za sauƙi, komai za sauƙi za su yi nagarta. Wani kuma aka ambaci wani nau'in nagarta sai ya ji a abun ya yi masa nauyi, ya yi masa kunci, sai ya ji abin ba zai iya ba, ina ba zai iya ba. Amma aka zo wajen aikin sabo, duk yadda kake ganin wahalarsa, to shi abu ne mai sauƙi gare shi irin wannan sabon. Da sauƙi zai dabbara ya dabbara saƙon ya aiwatar. Wannan mutum ya roƙi Allah maɗaukin sarki ya kulle masa dukkan ƙofofi da ka iya zama na sabo ne, ya buɗe masa ƙofofin da ka iya zama na alkhairi da rahama. Sai ya ce wa ahlikum, da kuma iyalanku, su ma iyalanku an ta'allaka aljanna su da ku, an ta'allaka aljanna matan mutum da ɗan shi da bawan shi da barorin shi a kasuwa da barorin shi a gona da dukkan masu jin maganarsa, kai hada talakawansa idan shugaba ne, an ta'allaka aljanna su da shi. Allah madaukakin sarki ce: alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Wanda in mun ba su shugabanci da jagoranci a ban kasa, za su tsaye da sallah, su sa a tsaye da sallah, su ba da zakka, su sa a ba da zakka, Su yi umarni da kyakkyawa, su sa yi umarni da kyakkyawa, su yi hani daga mummuna kuma su sa yi hani daga mummuna. Wannan su suka riƙe shugabanci da haƙƙin shi. Don haka yadda ba matarka da ɗanka wurin zama yake wajibi, to haka koya musu addini yake wajibi, haka ɗaukan nauyin su koyi addini yake wajibi, don da fahimta addini ne za su kauce mautar. Zai zama sun yi abin da bai husata mahalicci ba, balantana wuta ta lazumce su. Da ilimi ne kawai ake iya tanajin wannan mafita. Don haka in ka ɗauki kowane haƙƙi ka ba ɗanka da matarka da wanda kake yake jibintarka, baka ɗauki haƙƙin karantarwa ba, to baka ce komai ba, baka ce komai ba. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, mutumin da ya ɗauki nauyin matarsa ko iyalinsa, ya ba su abinci, ya ba su abin sha, ya masu sutura, ya ba su wurin zama, amma bai koya musu addini ba, to ko da shi yana addinin, addinin sa ba zai amfani shi ba. Ko da shi zai tsare ya yi sallah mai kyau, ya azumi mai kyau, ya hajji mai kyau, ya tafi makaranta, in dai bai tilasta musu je ba, to na san ba za su amfane shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gama hisabi, ga wani mutum nan magidanci ne, an ba shi certificate na shiga aljanna, saboda ya zo da azumi mai kyau, ya zo da sallah mai kyau, ya zo da addini mai kyau, amma matarsa ba ta bi Allah ba, an ba ta certificate na shiga wuta. Da ya hange ta daga can nesa, fuskarta dukun-dukun, ranta a ɓace, hankalinta a tashe, za ta mugun gida. Sai ya sassaɗa cikin jama'a, ya sassaɗa sai ya tsere. Sai suka riƙa wasan boya, in yayi nan sai ce nan. Aiko ya kurɗa haka ta bayan wata fila, sai carab ta kame shi. Ta ce, dama neman ka nake, ina da kes da kai, na ga fuskar ka tana ta walƙiya, kana walwala, an baka certificate na shiga aljanna, ƙarƙashin ka na zauna. Ni wannan umarni na abi Allah a kyautata ban same shi ba wajenka, kuma ni ba karantar da ni ba. Sai muhawara ta kaure tsakaninsu. Ya ce, to da ban karantar da ke ba, ba ki ga ana yi ba, ke ba ki da hankali ne, ba ki san Allah ya halice mu don bauta mashi ba, eh ke ba ki san abin da ya dace ba. Yana wannan muhawara sai mala'iku su ce, a ai kana da gaskiya, kana da gaskiya, a haka ne. Ke me yasa da ke ga ana yi baki ba? Me ke hannunki? Ta ce certificate ne zuwa wuta. Ce je ki wuta, maza ki ta sama wuta. Kai fa mai hannunka? Certificate shiga aljanna. Ce je ka, maza wuce aljanna ka. Sai ya juya ya tafi, ta juya ta tafi. Sai a buga sarƙa tsakaninsu, a sa ɗauri a tsakaninsu, sai a sa mata ƙarfin doki, a sa masa ƙarfin ɗan akuya haihuwar damina. Ka san akuya ba ta san ruwa, to shi ɗan akuya ma cikin damina aka haife shi, duk ya cimbure ba ƙarfi. A ce maza ku tafi, kowa ya tafi. Sai ta kama jan shi gir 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 har wutan. Kaga certificate ɗin shi aljanna bai amfani ba, saboda an ba shi amana ya ci, an ba shi amana ya ci. Allah na ba mu labari, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahulan. Allah ya ce mun ce sammai bakwai ga amana ke karɓa, ta ce ya Allah ba ni iyawa a sauke mani, ɗauka mana ya Allah, ɗauke mana amanan nan. Ƙasa ke ma ga amana ke ɗauka, ta ce Allah ba ni iyawa ɗauke mani. Duwatsu ga amana suka ce Allah ba mu iyawa ɗauke mana, ba mu iyawa ya Allah. Wa ashfaqana minha, suka ji tsoronta. To shikenan, wa amala hal insanu, kawai da adam sai rubuta application ya ce shi a bashi, shi a ɗora masa. Innahu dama can shi kana zaluman, halitta ce mai yawan zalunci, jahulan, mai yawan jahilci, ya jahilci al'amarin lahira, yana ganin abin kamar wasa ne, kuma magana ce tsaye.
Amana ba a tambayar ma'abotanta sai bisa tozon siraɗi na bakwai. Duk an wuce daga nan sai shiga aljanna ake tambaya amana. Kana iya cewa to ai kai wannan kila ko Annabi Adamu ne ya ma karambanin nan, kai dai baka na aka yi wannan magana, kai tsakani da Allah ba san inda ka rubuta ka nemo ta ba. Ya sanin ka dai ana dai baka labari an ce an rubuta an amso, amma kai baka rubuta ba, ko baka na aka yi wannan kila karambanin Annabi Adamu ne ya amso ka, ko kuma wanda daga cikin annaba. To ta kwana gidan sauƙi. Yanzu ma kai ma kana iya cewa Allah ban iyawa ɗauke mani. Tun ai kaga sama ba ta aure, samai bakwai ba ta aure, kasai bakwai ba ta aure, kuma duwatsu ba su kansila, ba su gwamna, ba su dan majalisa, ko ministan aji dutse bai. Shi yasa ya sha hama kanshi lafiya. To kai din ma in ta zo kanka, kakka yadda ka yi aure, eh kakka yadda, yawa kakka yadda ka haihu, ya yi amana ce. Kuma kada a je kana neman kansila ko kana neman sarautar da ka gada gidanku ko wani mukami ko ɗaya kar ka nema, sama ba ta neman wannan. In kau har ka rubuta ka tafi wajen masu ba da sarauta ka ce a taimaka a baka, to ka rubuta application kenan kana nema. Ga kanan ka miƙe da dare kana roƙon Allah, ya Allah ina roƙonka ka bani gwamnan nan. Allah ce amana ce fa, ce ya Allah a bani. Duka population na mutanen jihar Katsina nan wajen mutum miliyan 10, eh Allah zan iya. Da tumakinsu da awakinsu, iya Allah, da kadangarunsu da kajinsu, iya Allah. A dinga yi maka lissafi ka ce ka ji ka gani, ai ka rubuta application kenan. A ka rubuta, ka rubuta san bata nema ba. Da haka kaga tunda dai kai ka nemi a baka matsayi, to kai ka rubuta kana nema. In ka san ba za ka iya ba, kar ka yadda ka nemi matsayi wanda za a tambaye ka a matsayin amana. Mata da kake ganin an daura maka aure da ita, sai da Allah ya shirya ya ce a nema shaidu. Shaidun ka zo ka buga invitation gwargwadon arzikinka, ka gayyaci mutum 1000, aka taho kuma ɗaurin aure, aka ce jama'a to ga ɗaurin auren wance ne da wane, jama'a kun zo shaidu ne? A ce mun zo shaidu ne. To da ciyar da ita da shayar da ita da ba ta wurin zama da koya mata addini da kaza da kaza da kaza, da gau ya tashi bisa kafaɗin mahaifanta ya koma bisa kafaɗin wane wane. In kana nan kai ne mai amsa auren, a ce ka ɗauka, ce na ɗauka. In kuma wakili ne tura ka, na amsa masa akan zimmarsa. Shi yasa ma shi ma wakili yake zuƙewa. In aka yi magana ce ya amsa masa akan zimmarsa, ya amsa ma shi wancan angon wanda ya aiko shi akan zimma angon. Duk a ambaci amanonin aloda ya kuma ɗauka, amma kuma sai kashi ya ce amanar. Sai ka iske wa'annan amanonin ya burkita su ga baki ɗaya, bai gwada mata addini ba. An wayi gari za ta wuta, ba ta zuwa wuta ita kaɗai, har da wanda ya karɓi amana ta bai cika ba. Wanda duk ya haifi ɗa bai yi tsaye akan ɗan ba, ɗan ya yi aikin wuta, bai zuwa wuta shi kaɗai. Don Allah ya sanya mutane ƙarƙashin mutane, bai zubo su haka nan ba kawai aka yi ruwan su kamar da ake ruwan ƙanƙara. A'a, aka sanya mutane ƙarƙashin mutane don su tarbiyyantar da su. Tarbiyya kuma shine dai irin wannan tsarin, ku anfusakum wa ahlikum nara. Mala ya ce bil hamli ala da'atillahi, iyaye su ɗauki 'ya'ya matan, mazan aure su ɗauki matan auren su ala da'atillahi, su kai su zuwa ga yi Allah biyayya, su kare su naran daga wata irin wuta, wa qudu hannasu, wadda makamashinta mutane ne alkufaru wanda aka kafare, wal hijaratu, kuma da gwama-gwaman duwatsu wanda aka shirga a cikin wutan, ka asnamihim, kaman irin wato gumaka na dutse wanda aka yi, da kuma tsaunuka wanda aka sa wutan aka liƙa mata wutan su riƙe, min ha daga cikin ita wutar. Yani annaha mufridatul harara, wato ita wannan wutan mai tsananin zafi ce, wato zafinta mufrid ya wuce kima. Wato Allah madaukakin sarki ya halicci aljanna da shekara 500 kamin a halicci wuta. An halicci aljanna, aka cika ni'imominta, aka kuma zaunar da Annabi Adam alaihi salatu wasalam a ciki. Ba tanajin wuta ba shirinta, ba tanajin wuta ba shirinta.
Sai da aka ba Adamu umarni ya saba, Allah maɗaukin sarki ya ce Adamu da kai da zuri'arka ku sauka ban ƙasa. Yanzu abu ya koma jarabawa. Wa imma ya atiyannakum minni hudan wa man ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Wa imma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Yanzu gashi nan ku sauka, zan kawo shari'a. Da can dai halitta da nema Adamu zai haifi 'ya'yansa tun daga na farkon haihuwa har na ƙarshe. A cikin wannan gida an gina musu gidaje su zauna kyauta ba wani abu. To yanzu babansu ya samu kuskure, an saukar da baban can duniya. To yanzu kuma za a saukar da jarabawa ta bin Allah da ya masa ibada, sai kuma a sake neman gidan wannan na aljanna a saya a dawo shi. Wanda ya sakaki bai nema ba shi kenan. To dalilin cewa yanzu aljanna ta koma sai wanda ya biyayya, da can kau gado ce. To wanda bai biyayya ba ya za a yi da shi? Allah ya ce wani mummunan mala'ika, mummuna, wani wato babban mala'ika wanda annabi ya ce Allah bai taɓa halittar wani abu mai muni ba kamar shi. Shi da fushi aka halicce shi, da fushi, shi da fushin Allah aka halicce shi. Yana da fuffuke 6,600. Kaga Jibril na fuffuke 600 ko? To shi 'yan saman ne na Maluku, mala'ikan gidan wuta, 'yan saman ne yake da su. Shi fuka-fukansa 6,600. An ce girman halittarsa ta kai girma. Sannan ko da ba a ce za a yi wa mutum azaba ba, kadai a ce mashi ita kallon Maluku ya ishe shi masifa. Kawai a ce to ka sa ma Allah ka yi ba daidai ba, wannan mala'ika ita kallon shi, wala an ce ka shiga uku, kallon shi kawai. To kuma haka aka yi yaran shi zabaniyawan nan, sanar da o zabaniya da Allah ce ko zabaniyawa yaran Maluku, an ce dukkan su munana ne, da fushi aka yi su. Lokacin da Allah zai gidan wuta sai ya ce mashi Maluku, yanzu kaddara ta juya, ga aljanna can da a matsayin gado ga bayina, yanzu ta koma sai an nema. Wanda suka yi zaune ba su nema ba, ba su zauna haka nan ba, in dai ba wancan gidan ba to yi man wani gida da zan saka su. Sai ce to ya Allah, ina za a yi shi? Ya ce ka je ka bincika ka nemo inda za a yi. Aka ce Maluku ya kokar ɗaɗa yana shiga sashe-sashe, ɓangare-ɓangare, wuri-wuri. An ce ya shiga rana. Ga rana, kalli irin masifar rana, ya kalle ta. Ranar nan fa da kuke ganta, ku ji yadda take abin nan, nisan mu da ita daga nan, da irin barguna da Allah ya sa, barguna na kariya tsakaninmu da zafinta. Amma ka duba da haka in ta yi garjiya abin ke zama. Waɗansu ƙasashe ma kisa take, amma nisa ke gare ta, nisan mai nisa, ba a saka mutum ciki ba. Amma da ya je wajen ta ya kalle ta, gwasale ta, ya ce wannan zafi ne ma, wannan ba zafi ba ne ba. Ya arta ya ta sama ƙasa ta bakwai, ya je iske waɗansu wurare masu tsananin zafi da duhu da kwama-kwaman duwatsu a wajen. An ce ko da ba a halicci wuta a wurin ba, a saka mutum wurin ya ishe shi masifa. Ya dawo ce Allah, na gano wani wuri inda za a yi gidan nan, na gano wuri. Ce ina ne? Ce can ƙasa ta bakwai, can waɗansu kwamame ne na iske a can da manya-manyan tsaunuka da gobarauta ta ƙashin kanta da zafin wurin da dafin wurin kaɗai ya isa. Allah ce to je a gina gidan wutar. Ya tafi ko ya shiga aikin gina gidan, ya gina ta, ta ginu, ya hura ta ta huru, ya zuga ta ta zugu, sai da ta koma fara ƙal, sashin tana cin sashi. Ya zo ya ce ya Allah, na kammala. Ya rasu na gaban Allah yana ba da rahoton aiki. Mahalicin mai dibi wutar farasal, ya ce kai Maluku, koma, mugun abu ba fari ba ne ba, kaje mugun abu ba fari ba ne ba, je ka sake aiki.
Ya dawo ya sake zuga wutan nan, ya zuga, ya zuga, ya zo rusuna gaban Allah, ce Allah, an kammala aiki, ta yi jajawur. Allah ya dube ta, ya ce mugun abu ja ba ne maluku, je ka ƙara aiki. Ya sake komawa ya ci gaba da zuga ta da irin abubuwan da Allah ya hore masa, sai da ta koma baki kirin. Mahalicin mai kalle ta, ya ce ta yi haka, ta yi, yanzu za a saka masu sabo a ciki. Wannan ba almara ba ne ba, da gaske ne, da gaske ne. Ba wani addini da aka saukar a ban ƙasa face an yi gargaɗi da ita. Adamu ya yi, Nuhu ya yi, Ibrahimu ya yi, Annabi Musa ya yi, Isa ya yi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk sun yi gargaɗi da wuta. Wutan da gaske ne za a shige ta ga wanda suka bijire wa Allah. Ita wannan wutar ita ce lokacin da aka saukar da Annabi Adamu alaihi salatu wasalam ban ƙasa, da ya sauka a wannan duniyar, kamar yadda aka tabbatar cewa ya sauka a Indiya ko Annabi Adam ya sauka a abin nan Indiya ta da Bangladesh a yanzu, ya sauka kan wannan babban dutse da aka kai shi daga cikin aljanna aka saukar da shi a nan. Ya sauka yana ruku'u a wannan dutse na Bangladesh wanda Turan Portugal suke cewa Pico de Adam, wato dutsen Adamu. A nan ya sauka yana ruku'u. Aka saukar da Nana Hawa'u a Jadda, ƙasar Makka yanzu ko mace da ta taimaka ma abin nan shaidan ya koma cikin aljanna, aka saukar da ita Indiya. To lokacin da Annabi Adam ya sauka a duniya, ya shiga cikin tashin hankali. Mutum mawadaci mai kwanciyar hankali, babban mai arziki wanda ya zauna cikin birnin da ya fi kowane birni zama na arziki a ciki, komai akwai. An sauke shi ko sutura babu, koken tsiraici ya fara. A wata faɗa an ce a koken tasbihi ya fara. Ya ce Allah, tun da bauta na sauko, ya zan bauta maka? Allah ya sauka masa dabba ta farko, ita ce zakara. Idan ka ji zakara ya yi cara, to sai ka yi tasbihi ma Allah, lokacin ibada ya yi. Shi yasa annabi ya faɗa ce la tasubbu dika fa innahu yuqizu lis-sala. Kar ku zagi zakara don yana farkar da mutane daga sallah ne, yana faɗakar da mutane sallah. Galibi lokutan da zakaru suke cara lokuta ne na ibada. Wani hadisi ya ce idza sami'tum siyaha diyaka fas'alullaha min fadlihi fa innaha ra'at malaka. Idan kun ji zakaru sun yi cara, to ku roki Allah falalar shi don sun ga mala'iku rahama ne. Bayan saukar wannan zakara, sai kuma ya roki Allah sutura. Aka sauka masa da rago, ce to ga rago nan ka yanka, ka je mai fatar ka daura agogo. Mutumin da ke sa sutura zinari, alharini da manya-manyan kayan ɗaukaka na aljanna, aliyahum siyabu sundusin khudrun wa istabraqa wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum ko sharaban tahura, inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Cikin martaba sai gashi an bashi fatar rago ya daura. To can hantsi ya dubi ya ce Allah, to ina jin yunwa fa. Ce wancan ina sunan shi wannan rago da ka yanka, sai ka gasa naman ka. Ce Allah, ai ba wuta. To sai Allah ya kira Jibril ya ce ka je can inda wutan nan take, inda Maliku ya yi ta, ka ɗebo masa, a kawo masa ya zo ya gasa wannan naman ya ci. To aikau shi Annabi Adamu ganin Jibril ya zo da wuta a hannu, tunda shi ɗebo ta ya haka akwai abinci tsakanin shi da wuta, shi ma sai tara hannunsa. An ce ya rayu da kulmammen hannu, hannun a burme. Da Jibril ya nuhi hannun, hannun sai ya meltin da ƙashin hannun tsakiya ya burme. Wutar ta sauka, da ta sauka ƙasa kuma ƙasa ita ma ta dare ta bata wuri, ta jujjuya tana babbake ƙasa kamin ta isa har ta koma inda aka ɗebo ta. Allah ya ce sake binta, a ɗebo ta, a kai ta manya-manyan tekuna guda bakwai, a wanke ta, a maido ma Adamu. Aka ɗebe ta aka je teku bakwai. In aka ɗauke ta, an ɗebo ta kamar ƙwarar dawa ko kamar ƙwarar gero, duk inda aka ɗauke ta aka saka sai ta riƙa tafasa, tekun ya koma ruwan zafi suna ƙuna juna, sannan a raba su a kai wani.
Sai da aka kai ta bakwai. A na takwas Jibrilu zai ɗora ta, ya ce ba ta haka nan, in ka sa za ta mutu daidai haka. Kuma a ba ɗan adam idan in ta je rinjaya shi a ɗaya wancan a zuba zai iya kashe ta. Aka dawo ma Annabi Adamu da wuta, Jibril ya ce ga ta, ya ce wallahi bai amsar ta. Ka karɓa an gyara, ya ce bai amsa. Amma yunwa kake ji? Ya ce eh, to samin da ka aje ta. Ya ce to shikenan, ga yanan zan buɗe auduga in saka maka ita, zan buɗe dutse in saka maka ita, zan kuma buɗe duk wata kankara in saka maka a ciki. Sai sa an kana neman wuta ka ɗauki auduga ka haɗa da dutse, dutse ka buga zai kyasta. Da can ai ba kyastu ko sai wannan, sai aka saka iya a ciki, idan ana neman ta za a samu a ciki. Wannan ɗan jikin namu jama'a mai rauni, wannan ɗan jikin mai luki, ya kake ma Allah bijira ne? Kana jin zaka iya daure motar nan kau? Wannan wutar da ake magana, kana jin cewa zaka iya daurewa ciki, ba za ka yi kuka ba saboda Allah? Rance da Allah ba za ka yi kuka ba. To a inda mutum yana jin cewa zai iya daurewa, to ina ga abin da ya kamata a jaraba, ya je nan ƙofar marsu inda ake tuka nan karfen nan, an dafa darma ta dahu, ya kware ta guwar shi, a ɗebo kofi ɗaya na dafafa darma a zuba mai a baya. In ya kankame ya daure ya shanye ta, to zai shanye ta lahira ya ta sabon shi. Allah in dai aka zuba masa wannan darma bayan an narka ta ya shanye wannan, to lahira ma aje ya ta saban, ba wani abu, zai iya daurewa. Wannan maganan magana ce babba jama'a, wallahi ba almara ba ce ba, wallahi tabbas ne wanda ya saɓi Allah zai shiga wuta. Kuma in ya shiga wutan, Allah ya ce wa qudu hannasu alkufaru, makamashin ita wutar nan su ne mutane kafirai da kuma duwatsu. To kuma bayan irin wannan ya ce wato tattaƙidu bima zukira, ana hura ta ne tana busuwa wutan tana ruruwa da abin da aka ambata. La kana da duniya, ba kamar wutar duniya ba, tattaqidu bil hadabi wa nahwihi, tana busuwa tana huruwa ne kawai da itatuwa da makamancin wannan. A kaji makamashinta a can. Bayan wannan alaiha mala'ikatun, a cikinta akwai waɗansu irin mala'iku khazanatu hawa, to masu tsaranta. Iddatuhum, yawan su 19, su 19 ne mala'ikun, kama sayati fi suratul Mudaththir, kamar yadda zai kawo ambatonsu a cikin suratul Mudaththir. Mala'ikun duka guda 19 ne. Wani babban kafiri ya sha burkutun shi ta kai mai annabi ya karanta wannan alaiha 19, ya tara Quraysha ya ce duk ku damu, kar ku damu. Shi yanzu wannan mai wa'azin ya zo ya ce mala'ikun su 19 ne masu tsaron mutane, za a saka wanda suka ƙin imani da shi. To gabaki ɗayan mutanen Makka da Saƙif da Tihama da Ɗa'ifa ku ji da tara, ni zan bubbuge 10. Ya ce shi kaɗai zai bubbuge 10, sauran mutane ya bar musu guda tara. Amma kawai burkutu ne ta kai mai karo. Amma ba haka ba, dan adam ɗin da ko da ciwon haƙori aka bashi da shi ko ciwon kakari, sai ka ga ya sauya ga baki ɗaya yana taraki, balantana a ce abu ya kai ga shiga wata wal iyazu billahi. Sai mu tashi a gilazo. Allah ya mana tawfiki. Muna roƙon Allah ya kare mu daga azabar wuta da ta kabari. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Allah ka kare mu daga azabar wuta ya arhamar rahimina. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. نعم.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.